بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, muna ƙara godiya wa Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda koyaushe yana ta ƙara mana cikin ni'imomin shi bisa alkawarin da ya mana na wala in shakartum la azidannakum. Mun haɗa wannan sati a wannan wuri satin da ya wuce, Allah kuma ya sake ba mu dama muka sake haɗuwa a yau. Kuma muna haɗuwa ne kamar yadda kowanmu ya sani saboda mu sauke farillar da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗora mana ta sallar Juma'a. Muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya anshi dukkan ibadunmu, Allah ya gafarta zunubanmu, Allah ya kiyaye, Allah ya gyara kurakuranmu, Allah ya amintar da mu, Allah ya biya bukatunmu zahiri da baɗini, albarkar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A satin da ya wuce ya zame mana juma'an ƙarshe a shekarar miladiya hijiriya 1446 da 5. Yau ya zame mana juma'an farko a shekarar hijiriya 1446 da 6, haka ne? Muna fata Allah ya sanya wannan shekara ta zame mana shekaran ƙarin kusanci da Allah Tabaraka wa Ta'ala, ta zame mana shekarar alkhairi na duniya da na lahira, shekarar yayewar kunci da damuwa na duniya da na lahira. Huɗubar mu a yau za ta yi magana ne akan abubuwa guda huɗu, kuma kowannensu yana da alaƙa da halin da ko lokacin da muke ciki yanzu. Abu na farko, mun san muna cikin goman farko na watan Almuharram, wanda a cikin shi akwai azumi da aka ruwaito daga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na Tasu'a da Ashura. Akwai athar, ko da yake malaman hadisi suna da'afa shi sosai, amma dai mun sani a cikin fada'ilul a'mal daman ana iya ɗaukar al-ahadisu da'ifa ko kuma kwaɗaitarwa ma daga malamai magabata cikin ayyuka nagari wanda aka ambata musu falala. To daga cikinsu irin wannan akwai daren cika ciki da muna ji tun muna ƙanana, ko da ke har yanzu ma ƙananan ne, ga iyayenmu a zaune. To tun muna ƙanana muna jin daren cika ciki. To zan ɗan yi magana akan wannan daren cika cikin a gurguje. Abu na uku da zan magana akai shine a irin wannan rana ta Ashura har wa yau mun sani akwai wasu nau'i na al'ummar musulmi, wani ɓangare da aka sani suna wani abu na muzahara da nuna baƙin ciki da abin da ya samu ahalin gidan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama irin wannan rana ta Ashura. Shi ma zan magana akan shi bakin gwargwado. Magana na ƙarshe da zan rufe huɗuban da shi a yau shine a kamfen ɗin da ake ta yaɗawa cewa ana kira wa matasa su fito su nuna damuwansu na halin kunci da ƙasa ta shiga ciki, da tsadar rayuwa matsananciya, da rashin abinci, da rashin zaman lafiya, a daidai lokacin da shugabannin gwamnati ba abin da suka canza na facaka da rayuwar jin daɗi, ko in ce ma almubazzaranci da dukiyar ƙasa. To zan faɗi gwargwadon abin da na fahimta akan matsalar zanga-zangar nan da ake kira za a yi, Ko fitowa don nunawa duniya da gwamnati halin da talakawa suke ciki, da niyyar Allah ya sanya wannan ya ja hankalin gwamnati domin canza wasu ababe. Waɗannan abubuwa guda huɗu su ne abin da hutubar mu ta yau insha Allahu ta'ala za ta ƙunsa. Abu na farko na. Wa alaikum assalam.
Wani ne ya zo za a sa masa abinci.
Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah.
Yanzu ne ko sai an
A'a, ai ba a jinkirtawa, a shigo da shi. A shigo da shi. A shigo da shi. Abinda na faɗa na farko da zan fara da shi shine mas'alar azumi na Tasu'a da Ashura. Azumin Tasu'a da Ashura azumi ne wanda riwayo sun nuna cewa tun kafin zowar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama garin Madina, Yahudawa suna azumtar Ashura kaɗai. Dalilin azumtarsu da Ashura shine tarihi ya riƙo musu a wannan rana ta Ashura, a ranar ne Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halakar da Fir'auna, ya tseratar da annabinsu kuma annabinmu gaba ɗaya, Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Mai matso kusa. Kai ne zaka anshi musulunci? Dan ka bar shi a tsaye, ka bar shi a tsaye. To, ba wanda ya tilasta ka ko ya tsoratar da kai, kana da ra'ayinka ne ka zaɓi zaka shiga musulunci ko? Haka ne? To, zan faɗa maka kalmar shahada na musulunci, ka maimaita. Ka ce ashhadu an la ilaha illallah.
Ashhadu an la
Ashhadu an la ilaha illallah
ashhadu an la ilaha illallah
wa ashhadu
wa ashhadu
anna Muhammadan
anna Muhammadan Rasulullah.
rasulullahi. Allah. Daga yanzu ka zama ɗan uwan musulmi. Duk abin da ya wajaba akan musulmi ya wajaba akan ka, duk abin da ya haramta akan musulmi ya haramta akan ka. Allah ya ce ka riko addinin musulunci. Wani suna gare ka a da?
Joshua.
Joshua. Wani suna kake so na musulunci yanzu?
Kowane.
Kowanne? Eh? Ibrahim ya yi maka? Kana son sunan Ibrahim? To mun sa maka suna Ibrahim. Allah ya baka albarkar masu sunan. Sai ku je a sama masa kaya yanzu, ya yi wanka, a sama masa kaya yanzu, a yi sallah da shi. Allah sai a ci gaba da kula da shi cikin koya masa lamuran addini. A je a jagorance shi. Azumin Tasu'a, azumin Ashura, kamar yadda na faɗa, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kafin ya zo Madina, kamar yadda na faɗa, ya iske Yahudawa suna azumtar azumin 10 ga wata. Da ya zo ya iske su, sai yake tambayansu dalili. Sai suka ce suna nuna godiyarsu da Allah da murnarsu cikin cewa a wannan irin rana Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hallaka babban maƙiyin Annabi Musa, shine Fir'auna, maƙiyin Allah, ya kuma tseratar da Annabi Musa da mutanen shi. Don haka suna yin wannan ibada don godiya wa Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce musu, nahnu ahaqqu bi Musa minkum, mu ai mu muka fi ku cancanta da Annabi Musa fiye da ku. Haka duk abin da zai nuna ana taya Annabi Musa murna da yi wa Allah godiya akan wata ni'ima da Annabi Musa ya samu, mu ma ya kamata mu yi. Sai manzo Allah ce, idan Allah ya raya ni shekara mai zuwa, zan azumci Ashura 10 ga wata. Sai ce amma zan ƙara da 9 ga wata don mu saba da su. Da haka a farkon musulunci ma, kafin wajabta azumin watan Ramadan, azumin Tasu'a da Ashura shine azumin farilla a musulunci. Bayan saukar ayoyi da suka farlanta Ramadana, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to an cire farlanci daga Tasu'a da Ashura, amma duk wanda ya samu iko ya azumta. Manzo Allah ya ci gaba da azumta, har ya faɗi wani hadisi na fadla, cewa hadisin da al-Imam Muslim ya riwaya, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk mutumin da yayi azumin Ashura, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai gafarta masa, ya yafe masa zunubi na shekarar da ta gabata, cikakkiyar shekarar da ta gabata, tun daga Ashurar bara zuwa Ashurar bana.
In Allah ya baka iko ka azumci azumin Ashura, to Allah tabaraka wa ta'ala zai gafarta duk abin da ka aikata a tsakanin wannan lokaci. Muna fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu iko cikin aikatawa, kuma ya amsa mana, kuma ya gafarta mana zunubanmu, albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Abin da zan nabbahar da mu shine, ko yaushe kar ka ji an ce idan mutum ya aikata ibada iri kaza, Allah ya gafarta masa dukkan zunubai, to ka sani akwai mazalim waɗanda su ba zunubai sunansu ba, haƙoƙi sunansu. Na cuci wane, na cuci wane, to su ba sa shiga cikin irin wannan. Dole sai ka nemi wanda ka cuta ɗin, ka maida masa haƙƙin shi, ko ka nemi ya yafe maka. Abin da yasa muke faɗar wannan, dan kar mutane su riƙa ɗaukar irin wannan ayyuka na falala suna zuwa suna aikatawa, sai kuma su yi amfani da wannan damar, tunda Allah yana yafe duk zunubai, su yi ta cuta al'umma shekara guda, sai ce idan Ashura ta yi kawai zan yi azumi, shikenan Allah ya yafe. Ka san banda abin da ka zalunci wasu, shi wannan hukuncin shi daban ne. Allah baya yafe irin wannan haƙƙi sai mai haƙƙin ya ce ya yafe, sai Allah ce to ni ma na yafe. Wannan kenan. Abu na biyu, maganan daren cika ciki. Kamar yadda na faɗa, ba riwayoyi ba ne da za a iya inganta su a kai tsaye cewa duk wanda ya yalwata wa iyalin shi a daren 10 ga wata, wato ranar Ashura kenan, ya yalwata musu da nau'o'in abinci, ya sanya musu farin ciki a wannan daren, ba su kwana da yunwa ba, ba su yi marmarin wani abu da suke buƙata wanda ba su samu a daren ba, to shi kuma Allah tabaraka wa ta'ala zai yalwata masa shekarar shi mai zuwa gabaki ɗayanta. Allah zai yassare masa yadda zai samu, ba zai shiga kunci na buƙatar abinci ba da shi da iyalin shi tsawon shekara guda. So wannan, kamar da na faɗa, ko da ba a samu da ingantattun ruwayoyi ba, amma ta hanyar jarrabawa ana ganin natijar hakan. Duk da cewa yanzu muna cikin wani yanayi na shekara mai yar wahala, amma muna fata Allah ya hore mana abin da za mu yalwata wa iyalinmu a irin wannan rana ɗin. Allah tabaraka wa ta'ala kuma ya yalwata mana a sauran shekara ɗin gabaki ɗaya. Da haka duk wanda yake da iko da zai yi wani abu, ya ƙaddamar da wani abu na abinci wa iyalin shi a irin wannan daren, wanda za su yi farin ciki da shi, za su yi murna, za su gane cewa yau wannan wata special rana ce, to yayi da fatan yayi fata Allah ya amsa masa, kuma abin da aka faɗa ɗin na yalwa da zai samu tsawon shekara guda cikin ciyar da iyalin shi, Allah ya ba mu, ya ba ku, ya ba kowa da kowa, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na uku da zan magana akan shi shine mas'alar muzaharar Ashura da wasu ‘yan uwa musulmi suke gabatarwa. Me ya faru? Ranar Ashura, kamar yadda rana ce mai alkhairi a tarihin duniya, malamai suna ruwaitowa a cikin Allah tabaraka wa ta'ala ya halakar da Fir'auna, ya tseratar da Annabi Musa, a cikin Allah tabaraka wa ta'ala ya warkar da Annabi Ayyuba daga tsananin kuncin rashin lafiya, a cikin Allah tabaraka wa ta'ala ya yaye wa Annabi Yunusa damuwan shi, a cikin Allah tabaraka wa ta'ala ya dawo wa Annabi Yaqub da farin cikin shi bayan bacewar ɗan shi Yusufa, a cikin Allah tabaraka wa ta'ala ya gafartawa Annabi Adamu daga laifin da ya aikata ɗin nan a aljanna har aka sauko shi, da sauran irin waɗannan ababe da yawa da tarihi ya riko cewa ya faru a irin wannan rana. Amma gaskiya ne, mu al'ummar musulmi, tarihin musulunci zai taɓa mantawa da abin da ya faru da zuri'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a irin wannan ranar ba kuma. Domin a irin wannan rana, ba zan ɗauko kissar me ya faru da kisan al'imamu al-Husayn, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Kissa ce mai damuwa ƙwarai, kuma kissa ce mai tsawo ƙwarai, amma dai hulasar zancen shine, a irin wannan rana ta 10 ga wata, wato ranar da za ta isko mu kenan ta Ashura, a irinta aka yi musu kisan gila, jikan manzon Allah aka ɗaure su a gaban ruwa, aka yunwatar da su, aka sa musu ƙishin ruwa, har ta kai yana roƙon makwarwa ɗaya ta ruwa, ko shi ko iyalin shi ko al'umman da yake tare da su, aka hana su. Haka za a riƙa zuwa da ruwa a gabansu, ana ɗagawa suna buƙata ma a hana su, sai da suka kai halin da ya yi muni da ba za a iya faɗa ba. Sannan aka bi su ana sassarewa, Al-Imam Hussein jikan manzon Allah ne. Sayyida Fatima Az-Zahra ita ta haife shi, kuma yana cikin waɗanda da shi da ɗan uwan shi al-Imam Al-Hasan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su ne sayyida shababi ahli janna. Duk wani saurayi da zai rayu aljanna ga shugabannin shi a nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk abin da yake in sun fito zai yanke ya rungume su, domin yayi wafati suna ƙanana a shekaru. Ta kai za a zo a tashi sallah, ɗaya daga cikinsu idan Annabi alaihi salatu wassalam yayi sujjada, saboda yarinta ɗaya daga cikinsu sai zo ya hauka faɗar Annabi alaihi salatu wassalam. To Annabi saboda baya son ɓata musu, duk tsawon da lokacin da wannan zai kai akan kafaɗar shi ba zai ɗago daga sujjada ba sai yaron ya gaji ya sauka. Haka dukkan al'umma za su haƙura suna cikin sujjada saboda darajarsa a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To haka da shi da ƴan uwan shi, ɗiyan Sayyidina Ali, ɗiyan Sayyida Fatima alaiha salam, da ɗiya da jikoki a wannan ranar, waɗanda dukkansu jikokin manzon Allah ne, sai da aka shahadantar da mutum 17. Aka shahadantar da mutum 17. Bayan nan sauran danginsu family ɗiyan Banu Hashim da ake faɗa, mun san matsayin Banu Hashim a cikin zuri'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a cikin dangin manzon Allah, sai da aka kashe mutum 85 daga Banu Hashim. Sauran waɗanda ‘yan rakiyan al'imamul Husaini ne alaihi salam, ba sa cikin jikokin Sayyidina Ali, jikokin manzon Allah, ba sa cikin Banu Hashim, sai da aka kashe mutum 500. Bai wadatar da masu kisan ba, haka aka yanki kan al'imamul Husain, aka saka a tasa, aka kai masarakunan da suka yi umarni da a kashe shi. Dukkan malaman ahlus sunna, ba sai Shi'a ba, kowannensu in ya zo yana ba da ƙissar kisan da aka yi ma al'imamul Hussein, sai ya faɗi cewa Allah ya tsine ma wanda duk yake da hannu cikin kisan al'imamul Hussein. Kowane ne wannan wani, kowane ne. Dalilinsu na la'antar sun dogara da ayar Alƙur'ani da take cewa wallazina yuzuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu, wallazina yuzuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fi dunya wal akhirah wa adda lahum azabun muhina. Duk masu cutar da Allah da manzan Allah, waɗannan Allah ya tsine musu, Allah ya tanadar musu wulakantacciyar azaba. A duniya ya tsine musu, a lahira ma ya tsine musu. Sai malamai suke ce kuwa ba wanda zai ce a cikin kisan da aka yi wa jikokin manzan Allah babu cutar da manzan Allah a ciki, ba wanda zai faɗi wannan. To don haka kuwa ashe waɗanda suka sa hannu a cikin wannan kisar Allah ya la'ance su. To amma duk da wannan, menene mawqifin mu a cikin muzaharar Ashura? Wannan ya barrara duk ranar 10 ga watan Almuharram a fito kan tituna ana ihu, ana shewa, ana marin jiki, ana yanka jiki jini na fita, ana abubuwa na nuna wai damuwa da baƙin cikin kisan al-Imam Hussein. Wannan musulunci ba zai halatta wannan abun ba. Don haka ba ma tare da cewa hanyar da za a nuna baƙin ciki da kisan al-Imam Hussein shine ta hanyar muzaharar Ashura, mutane su fito suna keta jikinsu, suna keta rigunansu, suna ihu, suna koke-koke da sunan wai nuna baƙin ciki na kisan al-Imam Hussein. Mu a wurinmu, a malamanmu suna cewa kullu yaumin wa kullu ardin li huzni fihima ko fihimu Karbala wa Ashura'u. Mu a wurinmu kowace rana ma Ashura ce, in dai mun tuna halin da abin da ya faru cikin kisan waɗannan bayin Allah, jikokin manzon Allah. Ko ina muke ba sai mun je Karbala ba, mu ko ina ma Karbala ne cikin nuna damuwa. Amma menene matsayarmu? Matsayarmu shine Allah ya ce duk waɗanda suka yi wannan ya tsine musu a duniya da lahira. Ya ce duk waɗanda suka yi wannan zai azabtar da su a duniya da lahira wulaƙantacce azaba. Sai mu ce to mu mun dogara wa Allah, mun yi Allah ya isa, mun la'ance su kamar yadda Allah ya la'ance su. Amma fa dan Allah da muzaharar da za mu yi, misali ga masu yin da muzaharar da suke yi da iface-ifacen da suke yi, da tanadin azabar da Allah ya yi wa masu laifin wannan, menene abin da ya fi? Ashe mu mun wadatu da abin da Allah ya ce zai wa makisa al-Imam Hussein. Tunda Allah ya ce ya tsine musu, mu ma sai mu taya Allah cewa Allah, mu ma mun tsine musu. Allah ya ce zai musu azaba duniya da lahira, sai mu ce Allah, mun ji daɗi, ka ƙara musu, shikenan. Ba sai mun fito mun yi ihu mun yanka jikinmu ba. Da haka wannan muzaharan da ake da yawace yawace da iface iface baya cikin abin da a mahanga ta malamanmu da dukkan malaman Ahlus Sunna wal Jama'a, mahanga cewa wai wannan addini ne, wai wannan abin da ya dace a yi ne, ba abin da ya dace a yi ba ne. Ba ma tare da wannan, amma lallai muna tare da nuna baƙin ciki da jimami a kowane rana, a kowane wata, a kowane wuni, a kowace sa'a in ana tira abin da ya faru da al-Imam Hussein da mutanen shi. Allah ya la'anci wanda duk yake da hannu a cikin wannan aika-aika. Allah kuma ya jaddada musu al-Imam Hussein da mutanen shi rahama. Allah ya ƙara musu kusanci da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ba mu albarkansu, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya kiyaye mu, ya tsare mu daga jin a zuciyanmu muna kin su daidai da misƙala zarra, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma da ji daidai da misƙala zarra muna ganin cewa ai ba komai ba ne dan an yi musu haka. Domin kuma an samu wani malami a ƙasar nan ya taɓa fitowa yana ce wai sai kaga mutane suna ta wani ihu wai an kashe Imamu Hussein, an kashe Hussein. Sai ce to dan an kashe Hussein, so what? To Allah ya tsare mu da irin wannan imanin. Mu a wurin mu ba so what ba ne, bala'i ne, musiba ne da ya cancanci mu la'anci, mu tsine mu duk wanda yake da hannu a cikin wannan, da ma duk wanda ya ji daɗin abin da aka musu, kai da ma wanda yake ganin ba komai ba ne da an yi musu haka, shi ma Allah ya la'ance shi, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Abu na ƙarshe da zan magana akan shi shine mas'alar a halin da ƙasa take ciki da kiraye-kiraye da ake yi cewa matasa su fito a yi zanga-zanga. Ni ina da kira guda biyu. Kira na farko shine ga hukumomi. Ya kamata shugabanninmu a ƙasar nan da Allah su matso kusa da talaka su ga ya yake rayuwa, su matso su ji labari daga bakin shi wai ya yake rayuwa. Wala Allah ina zaton mutanen nan ba su san yadda sama da 80% na 'yan Najeriya suke rayuwa ba ne, ba su sani ba. Domin kuwa da sun sani, ba za ka ji an ba da rahoton cewa gwamnoni na arewacin Najeriya, yana faɗin wannan daga abin da na gani BBC sun rubuta. Gwamnonin arewacin Najeriya sun kashe kuɗi naira na gugan naira, naira biliyan 900, biliyan 900 a cikin tsakanin wata 3 ko 6. Shine wannan mudda, shine na manta. Wata 3 ne aka rubuta ko wata 6. Wannan rahoton BBC sun wallafa shi baya da sati 3 da ya wuce. A cikin wannan watannin sun kashe naira biliyan 900. Ɗan Najeriya, in baka san biliyan ba, bari in ce maka miliyan miliyan. In kai tarawa ga miliyan 1, ka ƙaro wata a ce biyu, sai ka yi 1000, sai a ce biliyan. Sai ce to wannan miliyan miliyan ɗin so 1000 mai da ta gefe. Sai ka zo ka sake tara wata miliyan miliyan har so 1000, sai a ce ita ma kawo ta gefe, sun zama biyu. Sai an yi haka so 900. Gwamnoni 19 a arewacin Najeriya, akan me suka kashe wannan kuɗin? Akan tsaro? A'a. Akan ilimi? A'a. Hanyoyi? A'a. Asibitoci? A'a. Abinci? Harkar noma? A'a. Wai akan tafiye-tafiye tsakanin cikin gida da wajen gida. A lokacin da talaka yana wuni ya kwana bai ci ba, yana iya kwashe kwana 40 bai ƙoshi ba, ko da ya samu ya cin bai ƙoshi ba. Don wallahi wallahi a Najeriya nan akwai wanda in ka fiddo shi ka tambaye shi yaushe rabanka da ka ci abinci har ka ƙoshi ka rage alaman ƙoshi saura ko, in ji Bahaushe, yaushe rabanka da ka ci abinci har ka rage ba don rashin lafiya ba, don ka ƙoshi ka wadata ka bari, ƴaƴanka ma sun ci sun ƙoshi sun wadata sun bari. Wallahi Allah kaɗai san lokacin. Wallahi a Najeriya na akwai su. A irin wannan lokacin Za ka ji ana ce majalisa tana zama saboda ta saiwa shugaban ƙasa jirgi, ana neman izinin majalisa za a saiwa shugaban ƙasa da mataimaki jirgi, jirage ma ba jirgi ba. A irin wannan yanayin za ka ji ana magana za a gyara ofis kaza, gidan mai girma wane kaza, za a gina sabon gidan gwamnati a jiha kaza, duka a irin wannan yanayin da talaka yake ciki. Shi yasa na ce uzurin da zama mutanen nan, wala Allah ba su gane ana yunwa ba ne, ba su gane titunan da muke hawa sun zame mana kaburbura ba. Duk wanda ya ɗora motar shi a titi kawai sai Allah ya dawo da shi, don komai yana iya faruwa na haɗari saboda rashin kyan hanya a Najeriya. To muna kira gare su san cewa kunci idan yayi kunci, wanda duk kake zaton kafi ƙarfin shi, in kai ta matse shi yana haƙuri, kai ta matse shi yana haƙuri, wallahi ranan da ya juyo ya ce maka kai na gaji, to zaka tausaya wa kai naka ƙarfin. Daka mu kiran da muke yi, su sassautawa talaka. Kuma fa mu talakawan Najeriya ba mu da dogon guri. Wallahi in suka yalwata mana abin da za mu ci, kaga wannan abincin zai daƙile musu kowane irin protest ɗin da suke ji wa tsoro da kashi 60 cikin 100, 60 cikin 100. Saboda yanzu damuwar ɗan Najeriya abinci. To su dawo su kalli halin da ƙasa take ciki akan wannan. In suna gudun wani protest, su diba ya za su ce mana ba kuɗi bayan irin manyan gidajen da suke ginawa ba su daina ginawa ba, manyan motoci na alhurma da suke hawa ba su daina hawa ba, kullum ƙara sabbi ake, nau'ikan suturar da suke sawa ba su daina ba, yawon da suke da 'ya'yansu a duniya ba su daina ba. Ya za mu gane cewa ba kuɗi? A'a, ba mu da kuɗi mu dan an sace namu, shi kawai za mu fahimta. Kira na biyu zan wajjaha shi zuwa ga 'yan ƙasa da matasa da suke shirin zanga-zanga. Ni dai a iya fahimta ta zan faɗi abin da na imani shi har a zuciyata. Ban ga illa ko ɗaya a cikin talaka ya fito ya bi hanyar da ta dace wajen isarwa da shugabanni cewa ina cikin matsala. Ni ban ga hujja, ban ga dalilin hanawa ba, domin hanyoyin duk da za a bi a gaya wa shugabanni ana cikin matsala an bi, ba su yi working ba, ba ɗaya da ce amfani. An faɗa a jaridu, an faɗa a gidajen rediyoyi, an faɗa a social media, an faɗa a duk inda ya kamata a faɗa. Me ya canza? Ba abin da ya canja. To hanyoyi ne daban-daban na isar da saƙo, wasa'il ne. Idan ana ganin a fito a cika titina shine saƙon da gwamnati tafi ganewa, shine yaren da tafi ganewa, ala barkatullah aje ayi. Amma kiran da za mu yi shine za a fito don a ƙalubalanci maɓannata, to kai kuma kar ka zama maɓannaci, kar ka kashe kowa a zanga-zanga, kar ka taɓa dukiyar kowa a zanga-zanga, kar ka cutar da kowa. Kiraye-kirayen da suke cewa za a rufe hanyoyin airport da sauran hanyoyi, suna ce hanyar zuwa asibiti kawai da makabarta za a bari a buɗe, amma duk wata hanya da za ta sadar da kai zuwa ga wani muhimmin abu za a rufe. Su dai sake diba akan wannan. Idan shi ne saƙon da zai iya isa gwamnati gane akwai matsala kuma bai cutar da wani ba, ala barkatullah. Amma akwai wani abu da nake so a kula da shi da kyau. Na farko, zanga-zanga a dokar ƙasa halal ne matuƙar babu ɓarna a cikinta, ko zanga-zangar lumana halal ne a dokan ƙasa. Abu na biyu, dole sai sun zama ala basiratin, sai sun yi taka tsantsan, domin ƙasarmu an iya makirci kowane iri. Akwai yiwuwar za su iya fitowa cikin tsari tare da lumana, tare da kiyaye haƙƙoƙa, amma waɗanda ba sa son zanga-zangar su za su je su yi hayar 'yan ta'adda, 'yan daba, sai su shigo da su cikin 'yan zanga-zangar, sai su ce musu ku je ku fasa wuri kaza, ku fasa wuri kaza. Da sun fara wannan, Sai a ce 'yan zanga-zanga sun koma ɓanna a ƙasa da sace-sace, don haka an haramta. Don haka dole su yi taka tsantsan, su ga ta ya za a iya kauce ma wannan ɓata garin da waɗanda ba sa son zanga-zangar za su iya shigowa da su, su ɓata tsarin da aka yi kyakkyawa wajen fito na fito ɗin nan, don a yi amfani da wannan damar a dawo a ce an haramta a daidai lokacin da jama'a sun fito, ba gida za su koma cikin minti 30 ko awa 1 ba, a sa jami'an tsaro su buɗe musu wuta su karkashe su. Abu na uku da zan yi kira, ya kai ɗan sanda kurtu ko soja, talaka na Najeriya marar aiki da yake ɗanɗanar tsadar man fetur da tsadar masara da shinkafa da dukkan nau'in tsadar rayuwa, da ya kasa kai ɗan shi makaranta saboda wahala, da matanmu suke mutuwa saboda rashin asibitoci, ya fi ka kwanciyar hankali, kai ɗan sanda kurtu da soja kurtu. Don haka lalacewar Najeriya ba mu kaɗai ta shafa ba, har kai. Abin da yasa nake wajjaha wannan kiran, kar a yi amfani da kai a ce ka kashe talakawa sun fito zanga-zanga saboda 'yancin da in an yi nasarar kwacin shi kai ma za ka amfana. Ta yaushe za a ɗauke ka ana baka 60,000, 80,000, a tura ka daji, in ka je aka kashe ka an kashe banza, matanka da 'ya'yanka sai dai su nemi wanda zai taimake su da abin da za su ci. A 80,000 ɗin ne kai saving abin da zai riƙe su bayan kai ka mutu a filin daga? Yaushe ta ishe ka? Yaushe ta ishe ka? Muna kashe wannan kuɗin akan wutar, kuɗin wuta na gidajenmu da kuɗin gas da girki kaɗai. Albashinmu, misali mai 60,000, 80,000, albashin shi yana iya ƙarewa tsakanin bill ko kuma kati na mitar gidan shi da gas kaɗai. Duk sauran buƙatun rayuwa bai san taya zai iya covering ɗinsu ba. Kai ne za a ba bindiga ka je ka halbe mutane saboda sun fito neman 'yancin da kai ma zai amfane ka? Da haka ka yi taka tsantsan, ka san cewa yadda talakan da ba shi da aiki ke shan baƙar wuya, kai an ƙara ma wuyarka fanti ta hanyar uniform da aka rataya maka. Da haka ka san cewa wannan abin ya shafe ka kai ma, kar ka zaƙe cikin cutar da ƴan uwanka talakawa da abin da suke ji kana jin fiye da nasu. Dan alal aƙalli idan an ga waɗanda za su kashe mutane, ba talaka za a ce je tarbe su ba, kai za a tura da albashin 80,000. To ashe ka ma fi mu shiga cikin damuwa. Kar ka yarda a yi amfani da kai a cutar da ƙasa, a kuma sake komawa wahalar da kai ma za ka ƙara shiga cikin wahala. Abu na ƙarshe, na sa akwai malamai da za a haye su ko an haye su, ina magana an ilimin ne, za a haye su ko an haye su, su zo su hau mimbarori su yi mana huɗuba cewa musulunci ya haramta zanga-zanga, musulunci ya haramta a yi wa shugabanni bore. Kar ku ji su, kwangila ce. Amma kai ma malam, ka sani ko nawa aka baka ka hau mumbari ka kare ƙarya, za su ƙare. Kuma ba a maka providing sauƙin rayuwa ba. Kai ma wannan ɗan kuɗin da aka baka na wannan kamfen ɗin shi kaɗai ne da ka gama shi za su ƙyale ka, ka dawo tare da mu da ba a ba ba. Muna sayan shinkafa 5,000, 6,000 a kwano ɗaya. Muna sayan kai, muna ma nema da kuɗinmu a 600 ɗin ko 700, fetur babu a gidajen mai, sai dai mu tsaya black market a ce mana 1,200 in muna so mu zuba shi daga nan kafin mabushi ya ƙare. Da kai za mu sha wannan wahala ne a gaya ma, da kai za a zo a kashe mu a gidajen mu, la ƙaddar Allah 'yan bindiga sun samu hanyar sheƙe ayarsu. Da haka ka ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah ga baki ɗayan mu, mu isar da kyakkyawan saƙonmu ta hanyar da zai isa zuwa ga kunnuwan waɗanda ba sa jin yaren da muka isar da saƙon da farko. Amma da ina nanatawa, ba kisa, ba sata, ba ɓarna, ala barakatillah. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah, duk wanda yake da hannu cikin ciyar da Najeriya gaba, Allah ka taimake shi. Allah, duk wanda yake da hannu cikin dammara Najeriya, Allah ka dammara shi. Allah ka ba mu zaman lafiya mai ɗorewa, ka ba mu aminci mai ɗorewa, ka ba mu arziki mai ɗorewa. Common li'ilafi ta yi mana ishara. Allah tabaraka wa ta'ala da ya tashi faɗin ya zaunar da wata al'umma lafiya, Abin da ya fara cewa ya musu sai da ya kosar da su. Allazi at'amahum min ju'in wa amanahum. At'amahum min ju'in, sai da suka koshi sannan aminci ya samu. Dan haka gwamnati, wallahi tallahi, kusan cewa ba wani abu sunan shi zaman lafiya tare da yunwa, babu, ba sa haɗuwa. Da haka ku bari mutane su koshi su zauna lafiya, kuma ku zauna lafiya. Amma saɓanin haka ba abu ne da ƙarshen shi zai yi mana amfani mu duka, da ku gwamnati da mu talakawa ba. Muna fata Allah ya sanya shugabannin su gaggauta canja wannan halin da ake ciki kafin ma a fito maganar protest ɗin nan. Shi muka fi fata. Ko da yake hakika muna yaba wa shugaban ƙasa a ƙarshe cewa da yayi, ministan shi ya fito ya ce an cire haraji a wasu nau'ukan abinci da za a iya shigowa da su, an ba da dama 'yan kasuwa su shigo da abinci, kuma gwamnati ma za ta shigo da ton 250,000 na shinkafa da ton 250,000 na masara. Sannan duk ɗan kasuwan da zai kawo abinci ba haraji, dukkan nau'in haraji guda uku babu, an cire saboda ɗan ƙasa ya samu sauƙi. Muna fata abin ya yi aiki, mu gani a ƙasa, ba a takarda ba, ba a labarai ba, saboda mun saba ganin haka. A zo a ce mana an buɗe boda, sai mutum ya je shigo da kayan, custom su ce mu ba a ba mu a rubuce ba, yadda ka ji a rediyo haka muka ji. So kar a mana irin wannan rufa-rufa da wannan yaudarar. Mun saba jin irin wannan. Muna so mu ga abin on ground. Idan ya tabbata, mu ba adawa muke da gwamnati ba, adawa muke da system ɗin zalunci kawai. Wallahi wallahi, ni mu ne ban da alaƙa ta soyayya ko ƙiyayya da kowace gwamnati, ba ni da alaƙa da siyasa, amma ina da alaƙa ta ƙin zalunci, system ɗin zalunci kowane iri, kuma kowa yake yin shi. Ka ƙaddara mahaifina ne yake mulkan Najeriya cikin zalunci, wallahi zan ce ba kyauta ba. In ya so ya kashe ni, in ya so ya kore ni. Wannan shine abin da na yi imani da shi. Da haka mu ba adawa muke da gwamnati ba, muna adawa da system ɗin da aka zo aka saka Najeriya akai. Bai dace da mu ba, bai dace da ƙasar mu ba, bai dace azabtar da mu ba, ba dalili. Allah ya yi mu, ya ba ƙasar mu arziki da wadata, a zo a maida mu bayi, a maida mu kaskantattu, a maida mu mayunwata. Ba za mu anshi wannan system ɗin ba, dan ba Allah ne ya kakaba mana wannan abun ba, wasu azzalumai ne suka kakaba mana. Kuma su san su ma mutane ne, mu ma mutane ne. In yau dama a hannunsu, gobe za ta fita hannunsu ta shiga hannun wani. Allah tabaraka wa ta'ala ya tsare mu. A yafe min na tsawaita yau a wannan khutba din, to amma dalili ya ja haka. Insha Allah za mu ci gaba da kula da lokaci yadda aka tsara a tada sallah a lokacin, za mu kula da wannan nan gaba insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله على نعمة الإيجاد والإمداد. سبحانه أوجدنا من العدم فخلقنا في أحسن تقويم وصورنا وأحسن صورنا، فلبيك مولانا، لك الحمد كله، لك الملك والنعمة جميعا وذاك لك. لك الحمد كل الحمد شكرا وصليا على من لعلياه تطيب المدائح. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله أمدنا بنعمة الإيمان به وتصديق نبيه، ولو شاء لجعلنا في من أضلهم وجعل مثواهم النار وبئس المصير. لك الحمد يا مولاي حقا، وصليا عليه مدى الأيام ما ناح نائه. ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده الذي اصطفاه، ورسوله الذي إلى كافة الخلق أرسله، ورحمته الذي للعالمين أهداه، وشفيعه يوم لا ذو شفاعة، فكن لي شفيعا يوم لا ذو شفاعة بمغن أو أبيدا في يديته سقط. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الذين رضي عنهم رضا أبديا لا سخط بعده، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين تبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. اللهم اجعلنا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإيمان، أوصيكم ونفسي بتقوى الله في السر والإعلان، وكثرة ذكر الله والشكر له على توالي الإحسان. واعلموا أننا في أول جمعة من السنة الجديدة الهجرية، نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلها سنة فرح وسرور، وسنة فتح وحبور، ونهاية كل كآبة وشرور، بجاه سيدنا محمد الفاتح الخاتم. وأذكركم وإياي أن في هذه الأيام عبادات ورد فضلها في السنة النبوية، آكدها صوم تاسوعاء وعاشوراء. وقد روى الإمام مسلم بإسناده عن أبي قتادة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: وصيام يوم عاشوراء أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله. وكذلك يستحب التوسع على الإيال في الطعام والشراب يوم عاشوراء لمن قدر على ذلك، ويرجى لمن فعل ذلك أن يوسع الله عليه في السنة كلها. فليجتهد كل منا حسب طاقته، وإن كانت السنة التي نعيشها قدر علينا في الرزق فيها، والله المستعان ومفرج الكروب. وكذلك في يوم عاشوراء وقعت حادثة عظيمة مؤلمة، ألا وهي حادثة قتل الإمام الحسين عليه السلام، ومعه 17 رجلا من أبنائه، من أبناء علي كرم الله وجهه، و83 من بني هاشم، وأكثر من 500 من أنصاره وشيعته. اللهم العن قاتلهم والناصر عليه والآمر به. وإن كنا نحن لا نبرر ما يقوم به من يدعون أنهم من شيعته من المظاهرات ولطم الخدود وشق الجيوب وغير ذلك باسم الحزن على الحسين، ولا أحد أشد حزنا منا على الإمام الحسين عليه السلام. يقول الإمام البوصيري رحمة الله عليه: وبريحانتين طيبهما منك الذي أودعتهما الزهراء، كنت تأويهما إليك كما آوت من الخط نقطتيها الياء، من شهيدين ليس ينسيني الطف مصابيهما ولا كربلاء، ما رأى فيهما ذمامك مرؤوس وقد خان عهدك الرؤساء، أبدل الود والحفيظة في القربى، وأبدى الضباب النافقاء، وقست منهم قلوب على من بكت الأرض فقدهم والسماء، فابكهم ما استطعت إن قليلا في عظيم من المصاب بكاء. كل يوم وكل أرض لكربي منهم كربلاء وعاشوراء. آل بيت النبي إن فؤادي ليس يسليه عنكم التأساء، غير أني فوضت أمري إلى الله وتفويضي الأمور براء. نسأل الله تبارك وتعالى أن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال بحق سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله الذي يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعلينا معهم يا رب العالمين. أما بعد، فيا عباد الله، فإن دولتنا اليوم تعاني من الجوع والفقر والاضطرابات الأمنية ما تزول منه الجبال. فهذه أمور تراكمت وتلاطمت أمواجها وبلغ سيلها الزبا وانتشرت وعمت عموم البلوى، فإنا لله وإنا إليه راجعون. ويرى كثير من الشعب أن ما تسبب كل ذلك هو جور رؤساء الدولة والرشوة التي استحلوها بينهم والغلول في ثروة الدولة. وقد آل بنا الأمر إلى إثارة الضجة في الدولة والنداء من هنا وهناك للخروج على أرباب الدولة، إما أن ينتهوا من هذا الجور الفظيع، وإما أن يتنازلوا لغيرهم ممن يصلح للأمر. فأردت أن أدلي بدلوي في هذا الأمر، عسى الله أن يسددني. فإني على وجهة نظري أوجه الخطاب أولا إلى أرباب الدولة أنهم قد تقاصروا عن رعاية رعيتهم التي استرعاهم الله، وأذكرهم أنهم مسؤولون عن رعيتهم، لا سيما أنها دولة رئيسها مسلم ونائبه مسلم، وكذلك يعيشون في رفاهية ومفاخرة ويبنون قصورا عالية ويكنزون ذهبا وفضة لا يحتاجون إليها، لا هم ولا أولادهم ولا أولاد أولادهم، ويبذرون ويسرفون بكل أنواع التبذير والإسراف، ويشترون طائرات وسيارات غالية الثمن وباهظة، في حين أن المواطنين يموتون جوعا لا يجدون لقمة يسدون بها خلتهم ويقيمون بها أصلابهم، ولا بد لهذا الأمر من آخر. وأوجه الخطاب ثانيا إلى الشباب الذين ينظمون المظاهرات أن يلتزموا القوانين وينظمونها وفق ما سنها لهم القانون الدولي، وأن يكونوا على وعي حتى لا يتسلل فيهم الفساد لقصد الإخلال في النظام، وليكونوا على حذر من حيل القائمين ضدها حتى لا يدخلوا فيها ما يخل بالنظام ليتوسلوا بها إلى إدخال السلطة وقوات الأمن ليحولوا بين المواطنين ومظاهراتهم التي لا تزيد على تعبير حالتهم السيئة التي يعيشونها في دولتهم. وخلاصة القول، نقول لهؤلاء الشباب: أخرجوا على بركة الله وتظاهروا مظاهرة مطمئنة بريئة من جميع المفاسد والجرائم، لا تقتلوا أحدا ولا تضروا أحدا ولا تسرقوا مال أحد ولا تفسدوا، إن الله لا يحب المفسدين. أقول لكم: اذهبوا أنتم ومن معكم فتظاهروا، إنا معكم مؤيدون بالدعاء وكل أنواع التأييد. رغم أننا نعرف ما ورد من الأقوال الناهية عن الخروج على الحكام، ولكن هذه الآثار لا تستدل بها بمثل هذه الأوضاع التي نعيش فيها اليوم. وقد صدق الله إذ قال: الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. فدلت الآية على ألا يكون الأمن مع الجوع، ونكر الخوف دلالة على العموم ليعم جميع أنواع المخاوف. عباد الله، فصلوا وسلموا على سيدنا وحبيبنا امتثالا لأمر الله إذ أمرنا بقوله: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انصرنا بهم وانصر من نصر الدين وأخذل من خذل المسلمين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم اجعل أموالهم وذراريهم غنيمة للمسلمين، ونجنا من كل بلاء وربا وغلاء وطاعون وزنا ووباء. طهر من جميع ذلك بلدنا خاصة وبلاد المسلمين عامة. اللهم انصر دولتنا نيجيريا واحمها من المحدثات السوء واجعلها معقل الأمن والهدى. اللهم أصلح ولاة أمورنا ولا تبق منهم من لنار يؤجج. اللهم أكثر فيها الخير والمير. اللهم ارزق أهلها من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر قال ومن كفر. اللهم انصرنا، اللهم انصر من أراد نيجيريا، اللهم انصر من أراد نصرة نيجيريا أيا كان، ودمر من أراد تدميرها أو أعان على ذلك يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأشياخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم تقبل منا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وعافنا واعف عنا. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقيموا الصلاة.